Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Maskan Afirka TV3 akwai na faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na fatawa. Shirin da yake ta tambayoyin da kuke turowa domin mika su ga maluma su yi fashin baki, su ba da amsa, su yi ƙarin bayani akan matsalolin da kuke buƙatan ƙarin bayani akan su. Shirin fatawa ne yau ya karɓi bakuncin Dr. Jabir Sani Mai Hula, malami a tarayyar Najeriya. Dr. muna ma barka da zuwa wannan fili.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, kamar yadda tsarin shirin yake, za mu fara da tambayoyin da masu kallo suka turo. Wasu sun kwana a hannun, wasu kuma sun turo mana yau da safe. Kana daga bisani sai mu watan ci gaba da duba wasu daga cikin tambayoyin da suke turo mana a lokacin da muke kan gabatar da shi wannan shiri. Akwai tambayoyi da dama da muke da su wanda zai wuya a ce mun yi da su, amma za mu ɗan yi abin da ya sawwaka a cikinsu. Mai tambaya ta farko daga tarayyar Najeriya, tambaya mai lamba 559 ke cewa, assalamu alaikum malam, barka da dare. Malam, mutum ne yana da ciwon olsa, bai iya yin azumin Ramadanan da ya wuce ba. Sannan har yanzu ina ganin ba wannan tambaya kamata mu fara da ita ba inda yi. Na'am. Na'am. Ke cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum salam tullah.
Yau mala yana jina?
Ina saurari insha Allah.
Na'am. Akwai tambayoyi da yan uwa suka turo mana da dama, wanda insha Allah za mu karanta abin da ya sawwaka a cikin su. Mai tambaya ta farko ke cewa, assalamu alaikum malam, barka da dare. Malam, mutum ne yake fama da ciwon olsa, baya iya yin azumin Ramadana, hatta da azumin Ramadan ɗin da ya wuce bai samu yayi ba. Shin malam a nan ciyarwa zai yi? Idan kuma zai ciyar, ya ciyarwa za ta kasance?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko, mutumin da yake da ciwon ulcer ba shi ya tabbatar maka ne yana da ciwon ulcer da baya iya azumi ba, sai idan likitoci sun tabbatar da yana da ciwon ulcer, wanda kuma ciwon ulcer zai hana shi ya yi azumi. Akwai lokutan azumi da ake azumi, kamar azumin da ya gabata an yi azumi cikin zafin rana. To duk wanda bai saba da cin bai saba da azumi ba, kila baya azumin Alhamis da Litinin, kila baya azumin nafila, sai da ya kawo azumin Ramadana ga tsananin rana ya ji yunwa sai ya ce ulcer gare shi, baya iya azumi. To hukuncin na farko, ka tabbatar maka kana da ulcer. Bai yiwuwa ka tabbatar maka kana da ulcer sai likitoci sun tabbatar maka. Idan likitoci suka tabbatar da kana da ulcer ba za ka yi azumi ba, to abin da za mu ce, za ka aje azumi ka ranka in ka ji dama, domin Allah ce faman kana minkum mariban aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Duk wanda ya kasance bai da lafiya ko kuma ya yi tafiya ya maimaita wasu kwanaki. To idan ulcer taka har yanzu baka ji dama ba, sai mu ce ka yi haƙuri har lokacin da ka ji dama ka ranka azumi. Wani lokaci za ka iya ciyarwa lokacin da likitoci suka tabbatar ba za ka ji dama ba. Ulcer rashin lafiya ne, ana iya jin dama, ana iya an sha magani akai akai. In an ce ka guji wani abinci kila da ke da maiko ko wani abinci da ke da abu kala kaza, idan ka nisanci wa'annan abincin a lokaci zuwa lokaci kaza, kuma ka sha magani zuwa lokaci kaza, ka iya jin dama. To in ka ji dama, to ka shiga cikin faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Sai in ka ji dama, ko bayan shekara 1 ne, ko bayan shekara 2 ne, ko bayan shekara 3 ne, sai ka ranka azumin da ake biyar ka.
Na'am.
To amma idan likitoci sun ce lalle lalle ba za ka ji dama ba, likita biyu adillai sun tabbatar da ba za ka ji dama ba, to lokacin za mu ce sai ka ciyar da miskini a kullum miskini ɗaya. Amma wannan baya yiwuwa sai an tabbatar da ba za ka ji dama ba, wallahu a'lam.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Akwai tambayoyi da yawa da suka dan shafi zamantakewa suke da alaka da ba da shawara, wanda ina ganin zan yi ƙoƙarin mika su ga malam. Wannan bawan Allah cewa yake yi, malam na kasance ina aikata wani mugun zunubi, amma har ga Allah yanzu na tuba ban yi. Sai dai a barazanar da nake fuskanta, abokanan da muke yin wannan aiki na asha, a duk lokacin da suka ɗan ce mun suke yi, in ban daina ba, in ban dawo mun ci gaba da yi ba, to lalle lalle za su tona mun asiri. Da Allah malam, wace shawara zaka bani akan haka?
Na farko ka faɗi cewa mugun zunubi ne, mutum saboda addini yana hijira ya bar garin shi, kuma yana hijira ya bar aikin shi, yana hijira ya bar abokanin shi da ke sa shi wannan aikin.
Na'am.
Hadisin da Annabi sassa ya ba mu labari na wanda ya kashe mutum 100 da ya zo tuba, malamin ce mai yayi ka bar wannan garin da kake, akwai abin da ke taimaka maka wajen sabo, kai wani gari inda zaka tuba. Don haka idan ya kasance cewa yana sabon Allah ne da wa'annan mutanen, kuma suka ce mai idan ka tuba za mu tona maka asiri, to ya ƙoƙari ya bar su ya koma wani gari inda baya ganin su.
Na'am.
Ba faɗuwa ba ne domin mutum ya bar gari zuwa gari domin ya kiyaye addinin shi, domin mutum ya bar unguwarsu, domin mutum ya bar abokanin shi.
Na'am.
Wani lokacin ma sharaɗin tuba ne sai ka bar wa'annan abokanin naka tuba naka yake yin daidai. Don haka yayi ƙoƙari ya bar su. Idan kuma irin gari ne wanda ba zai iya bar garin ba saboda abubuwa kaza da kaza da kaza, ko kuma barin garin shi kanshi tonon asiri ne, to sai ya yi haƙuri da cewar da suka yi mai za su tona mai asiri, ya Allah ba za su tona mai ɗin ba. Amma dai baya halatta ya ci gaba da zama da su ana sabon Allah haka nan domin da tunanin cewa kawai za su tona mai asiri, wallahu ta'ala alam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Har yanzu cikin tambayoyin da suke shigo mana yanzu yanzu akwai wani bawan Allah daga garin Potiskum a jihar Yobe, yake cewa malam, mahaifina da mahaifiyata ne suka samu matsala ta zamantakewansu ta aure. A yayin mahaifina ya kira ni cewa da Allah in faɗa mai asalin matsalar da kuma yadda take. Ne kuma na bayyana masa komai. Hakan ya sa mahaifina ya ji haushi na har yake cewa ba zai yafe min ba. A malam, wace shawara zaka bani akan wannan matsala?
Shawarar da zan baka, ka bari idan mahaifinka fushin shi ya kwanta ya yi ƙasa, sai ka roƙe shi ya yafe maka, insha Allah zai yafe maka. Yanzu da ka faɗi wannan abin yana ganin kamar kayan mai tonon asiri ne, don haka yanzu na cikin fushi, yana cikin baya jin daɗi abin da ka faɗa.
Na'am.
Amma idan kila aka kwan biyu, aka yi ɗan yi sati, aka yi kila wata, zafi da raɗaɗin saɓanin ya wuce, insha Allah in ka roƙe shi zai yafe maka, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba ce take, assalamu alaikum, da Allah malam, menene falalan azumin Litinin da Alhamis?
Azumin Litinin da Alhamis yana da falala babba. A cikin ranar Alhamis ake ɗaga ayyukan jama'a. Annabi sassa ya ce ina so a ɗaga aiki na zuwa ga Allah ina mai azumi. Ranar Litinin kuma Annabi sassa ya ce yana azumi domin ranar da aka haife shi ce, don haka yana azumi. Ala kulli halin mu an sunnanta muna mu yi azumin Alhamis da Litinin. In kana azumin Alhamis da Litinin zaka samu yin kusan azumi 9 zuwa 10 ko 8 a kowane wata, gwargwadon yadda Alhamis da Litinin suka auku a cikin wata. Wani lokaci ɗaya daga cikinsu yana yin 5, ɗaya daga cikinsu ya yi 4, ka samu azumi 9. In kuma sun samu sun yi huɗu huɗu, ka samu azumi 8. Don haka a azumin Alhamis da Litinin azumi ne mai falala sosai wanda yana kankare zunubai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa saumu junna, azumi garkuwa ne. Don haka yana garkuwa ga cututtuka, yana garkuwa ga zunubai, yana garkuwa da sabon Allah, yana garkuwa ga shaidan. Don haka abu ne mai ƙarfi da ya kamata a yi, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alheri. Har yanzu cikin tambayoyin da ake turo mana yanzu yanzu, masu kallo sun dan fake mu da yawa. A wannan cewa ke malam, idan na je sallar Juma'a na samu zaman tahiya, yaya zan yi?
Akwai saɓanin malamai ga wanda ya samu zaman tafiya a sallar Juma'a. Wasu malamai suna ganin muddin ba raka'a mutum ya samu bai samu sallar Juma'a ba. Don haka idan ya samu zaman tahiya zai tashi ya raka'a biyu sannan ya yi sallah ta yi sallah azhar. Wasu na ganin a'a, in ya samu zaman tahiya kawai ya cika abin shi azhar.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am malam, ina ji.
Kuna ji? Ina jin wani sauti ne. Ayi, don haka Kauli mafi inganci shine ba a samun sallah sai an samu ruku'i, wato sai an samu raka'a ɗaya.
Eh.
Don haka duk wanda bai samu raka'a ɗaya ba ya samu falalar sallah, amma bai samu hukuncin sallah ba.
Na'am.
Hukuncin jam'i bai haushi ba. Don haka wanda ya samu zaman tahiya ya tashi ya cika sallah ta azhar, hakan shi yafi, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mun shigo tambayo akan sallah. Shi mai tambaya ta gaba cewa yake ya samu raka'a ɗaya ne a cikin sallah, kawai ana zaunawa a raka'a ta ƙarshe sai liman ya yi ƙabli. Shin malam ya kamata ya bi shi ya yi ƙabli dan da bai san me ya kawo ma aka yi ƙablin ba, ko ya bari har sai ya yi da sallar shi daga baya shi sai ya yi sujudul qabli salam?
A mazhaban Malikiya, mutum idan liman yayi kabli zaka bi shi kai kabli, ba za ka tashi ba, domin ba za ka tashi ka ci gaba da sallar ka ba sai ya sallame. Kabli kuma ana yin ta ne kafin a sallame.
Na'am.
Don haka abin da ya fi shine ka bi shi ku yi kabli tare. Idan kuka yi kabli, idan ya sallame, sannan sai ka tashi ka kawo taka cikin sallah, sannan kai ma sai ka kawo taka cikin sallah, shikenan sallar ka ta yi. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Wannan baiwa Allah daga jamhuriyar Nijar cewa take yi, malam mai takaba za ta ɗan iya fitowa ta yi aikin cikin gida, sannan za ta iya shiga cikin mutane su ɗan yi hira?
Aikin cikin gida kamar kin tana nufin kila wanke-wanke da dafa abinci da sauransu, eh tana yi.
Na'am.
Dama aikin da aka hana ta shine na fita daga gidanta da zuwa wasu wurare da aka hana. Amma misali wajen kamar in babu lalura zuwa wajen neman abinci, kamar zuwa wajen aiki ko zuwa wajen makaranta wanda ba lalura ba ne. Amma aikace-aikace cikin gida da kuma yin fira da jama'a a cikin gida, wannan babu laifi a kai. Abin da aka hana shine ta yi ƙawa ko kuma ta yi fita wadda ba ta da dalili. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Wannan dogon rubutu ta take cewa fatawa ce da neman shawara. Malam amman wani mummunan sharri, ni dai mata aure ce, har na aihu Allah ya azurta ni da ɗiya uku. Sai gashi an mun sharrin cewa ina neman mace 'yar uwata, ni kuma ko mafarkin hakan ban taɓa yi ba wallahi malam. Sannan iyayena ba wani matakin da suka iya ɗauka face su yi ta bani haƙuri cewa in yi haƙuri, haka al'amarin duniya yake. Sannan malam tun da aka yi wannan sharrin kusan kullum muna samun misunderstanding ni da mai gidana. Shi ne nake neman malam wace shawara zai bani.
Shawarar da zan baki, ki yi ƙoƙari ki wanke kanki ga mai gidanki. Kila abin da yasa kuke samun wannan saɓani da mai gidanki domin yana iya gaskata wannan zaton da ake.
Na'am.
Ki ƙoƙari ki barrantar da kanki, ki tabbatar mai cewa baki yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ki san irin wannan awai mutum ƙazafi baki aka fara yi wa ba, an yi wa Nana Aisha Ummul mu'minin, Allah ya ƙara mata yadda, kuma Allah ya wanke ta, Allah ya barrantar da ita daga saman sama ta bakwai. Allah ya saukar da ayoyi da ana karantawa cikin suratul Nur suna barrantar da ita cewa bata yi wannan ba. Ke ba za a saukar da ayoyi da suke nuna baki hakan ba. Amma kada ki ɗauki abin ya koma miki damuwa.
Na'am.
Lokacin da kin mai koma miki damuwa, lokacin da ki so ki tabbatar ma mutane baki yi ba, to lokacin mutane za su ƙara ƙaimi wajen harzuƙa magana har ta ƙara yawa. Don shi lokacin cikin hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, dogon hadisi, hadisin na Aisha, lokacin da aka yi mata ƙazafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zamna inda take, ya ce ta gaya mai gaskiya tsakanin da Allah ta yi ko bata yi ba.
Na'am.
Yace idan na gaya muku cewa ban yi ba, alhali kuma ban yi ba, ba za ku gaskata ni ba. Amma idan na gaya muku na yi, alhali Allah ya san ban yi ba, lokacin za ku gaskata ni. Wato su mutane idan aka wa mutum ƙazafi, lokacin da ya fito yana kare kai ne yana cewa ban yi ba, to lokacin labarin ke ƙara yaɗuwa. Amma lokacin da ya bari Allah ya yi hukunci a irin wannan lamarin, sai ka ga baranta ce ta zo, kamar yadda baranta na Aisha ta zo.
Na'am.
Zaka sauran jama'a da suke miki wannan ƙazafin, ke kin san baki taɓa yi ba, ki ci gaba da lamarinki, ki kau da kai da gare su. Mijinki kuma ki kwai ki tabbatar mai, ki gamsar da shi cewa lalle lalle baki wannan alfashan, Allah ya san baki yi kuma Allah zai wanke ki. Muna roƙo Allah ya ƙara wanke ki, ya wanke duk wanda ake wa ƙazafi. Abin yana da zafi a jefi mutum da abin da bai sani ba. Wallahu ta'ala alam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. A cikin tambayoyin da suke zuwa mana a yanzu yanzu cikin waɗannan mintuna akwai tambayan Balan Bariki daga Potiskum jihar Yobe a tare Najeriya cewa yake malam yana da kyau mutum ya ci naman kare ko bai da kyau?
A baya da kyawu cin naman kare a dukkan mazhabobi haramun ne, in ba inda Malikiya ba kawai shi makaruhi ne inda Malikiya. Kaga makaruhi shi ba abin da bai da kyau ne. Amma hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi ya hana naman kare kuma ya hana kuɗin kare.
Na'am.
Haka baya halatta mutum ya ci naman kare, wallahu ta'ala alam.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
Sai wannan tambaya ke cewa assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya. Malam, tambaya ta ita ce ni na samu sallah raka'a guda, to ina jin mun riga mun yi a wannan tambaya. A wannan cewa yake wata baiwar Allah da ya gane ce take cewa malam, ni ce nake da kadara, sai wata larura ta sa zan sai da wannan kadarar tawa. To a malam, wanda ya zo sayan kadara kowa ya san hanyar neman kuɗinsa ba hanya ba ce mai kyau, a sannan aka sayar mai. Shin malam, daga baya idan na ji ban natsu ba zan iya zuwa in warware wannan ciniki ba laifi?
In an riga an sai mai ya tafi, ina baki shawaran ki daina. Kamata ya lokacin da ya zo kowa ya san hanyar shi ta neman kuɗi ba hanyar halas ba ce, ki ce ba za ki sayan mai ba. Duk mutumin da a kuɗin shi yana mu'amala da halas da haram, yana halatta a yi ciniki da shi. Idan mutum yana mu'amala da kuɗin shi da halas da haram, yana da gona da yake kasuwanci, sannan yana cin riba, yana da aikin gwamnati da yake ana bashi kuɗi, sannan yana satan kuɗin gwamnati. Watan duk mutumin da ke da halas da haram to yana halatta a yi mu'amala da shi, ba a cewa ba a mu'amala da shi, sai in an san wannan abin bi ainihi, watan wannan dukiyar ita wadda zai mu'amala da kai ta haramun ce. Idan ya zo ya gaya maka wannan dukiyar daga fashi da makami na samu, wannan dukiyar daga sata na samu, wannan dukiyar daga sai da giya na samu, to wannan dukiyar ita bi ainiha ba ya halatta a yi mu'amala da ita. Amma idan ba a sani ba, yana da shago, yana sai da giya, yana sai da ruwa, don haka yana halas yana haram, to wannan yana halatta a yi mu'amala da shi. Amma in kuɗin shi tsantsa na haramun ne, to ba ya halatta a yi mu'amala da shi. Wallahu ta'ala alam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Wannan tambaya take akan hukuncin namijin da yake dukan matarsa.
Bai kamata ba, bai kyauta ba. Mutanen ƙwarai kamar da Annabi sassa ya ce ba sa dukan mace. Sannan Annabi sallallahu shi ma kai ne bai taɓa dukan mace ba. Sannan abin damar da aka bayar a cikin Qur'ani ta dukan mace, hadisi ya zo ya bayyana ta cewa duka ne ba wanda ba za ta yi miki ba, ba za ta yi aibi ba, duka ne wanda ba za ta bar tabo ba. Don haka cewa dukan mace irin duka, don haka wasu malamai sun fassara duka da zo cikin Qur'ani da cewa da aswaki ake nufi. Don haka abu ne wanda yake ba zai cutar ba na ladabtarwa. Amma mutum ya zance yana dukan asali, to shi Annabi sallallahu alaihi bai taɓa dukan mata ba, sannan kuma ba siffa bace ta mutanen kirki kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Don haka mai yin haka ya ji tsoron Allah ya daina, san cewa waɗannan mata amana ne aka ba mutane domin su kula da su, suna da rauni. Annabi sai yana umuta, yana wasiya da cewa a tausasa musu, amma ba za a bi su da duka da azabtarwa da wahala ba, wannan bai dace ba, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. A cikin tambayoyin da suke zuwa mana akwai tambayar Ahmad Usman daga Kwatano. Yake cewa assalamu alaikum malam, ya ya kamata a ce kishiya ta zauna da kishiyarta? Ina maka fatan alheri, na gode.
Wannan babban magana ce ƙwarai da gaske. Yadda ya kamata da ban kila fata ya kamata su zauna lafiya a matsayinsu na dukkaninsu musulmi ne, su san cewa Allah ya nufa a aure ta farko, don haka Allah ya nufa a aure ta biyu, Allah ya kaddara kuma Allah ya hukunta cewa hakan ba daidai ba ne. San cewa ranar lahira za a tambaye su haƙƙin junansu akan matsayinsu na maƙwabtansu. Kishiya da larabci ana ce mata jara, makwabciya, kamar yadda cikin hadisin Ummu Zar'in wa gaibu jaratiha. Don haka ya kamata a kyautatawa ta ma'aruf. Wannan bai hana a yi munafasa, a yi jayayya tsakanin kishiya da kishiya, na kowa tana son ta burge miji.
Na'am.
In za a yi, ya kasance ke ƙoƙarin burge shi a shimfiɗarki, ki ƙoƙarin burge shi a abincinki, ki ƙoƙarin burge shi a magananki, kin fi waccan. Ba wanda ya ce da ke da kishiyarki dole sai kin yi hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ba haka ba ne. Ba dole ba ne sai duk abin da kike so na alkhairi kin so mu kishiyarki. A'a, yana halatta lokacin da akwai munafasa, kamar yadda malamai ke cewa akwai jayayya, kowa ya so ya kasance shi yayi na ɗaya.
Na'am.
Kamar aji ne, cikin aji ne an tara mutane ana karatu, mutum bai cewa ni ba na so in yi na ɗaya domin Annabi ya ce hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. A'a, za ka yi ƙoƙari ka yi na ɗaya ka so ma kanka. Haka nan ke ma ga miji zaki so a ce ke fi so, zaki dukkan ƙoƙari da zaki yi na ki ga cewa kin zan gaba, amma ba tare da kin zage ta ba, ba tare da kin ci amanar ta ba, ba tare da kin tauye haƙƙin ta ba, domin idan ki yi dukkanin wa'annan Allah zai tambaye ki. Amma ki tabbata ki yi ta wasu abubuwa na kyautata ma miji, na shimfiɗa shi a abincin shi, a duk abin da kika san yana so da a maganan ki, sai kasance kin samu nasara.
Na'am.
Mai tambaya, kamar da ka faɗi, na ji ka ce namiji ne mai tambayan, yana cewa shi kuma kila mijin mata biyu ne, ya san cewa dole sai ya yi haƙuri da su.
Eh, namiji.
Ba cewa zai yi dole ai ga ya malam ya ce dole ku zauna ki kyautata ma juna, ba dole hakan ta samu ba.
Na'am.
Kai a matsayin ka namiji ka san haka. Mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka fi kowa imani, da suka fi kowa takawa, su kansu akan samu ɗan rashin jituwa tsakanin su. Wataran sai Allah ya saukar da ayar Qur'ani: ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardati azwajik. Allah ya saukar da ayar Qur'ani yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana game da wani abu da ya auku na kishiyoyi tsakanin su. Asara bukum in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Don haka ayoyin Qur'ani sun sauka suna ta magana akan rashin jituwa da aka samu tsakanin matan Annabi. Don haka zai yiwu a samu rashin jituwa tsakanin matan guda biyu, kai haƙuri da haka, wallahu alam.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Sai wannan mai tambaya take cewa assalamu alaikum malam, an wani lafiya? Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, tambaya ta ita ce ta sha kama mijinta wai da namiji. An sha faɗa mata cewa yana neman maza, ba ta yadda ba, to amma kusan ta kama shi. Sai dai rubutun ya yi tsayi, sai dai ma'ana ba ta fito da yawa ba.
Na'am.
La'alla ban san koda ya kamata a ce shawara ta nema ba. Ta dai faɗi matsalolin cewa ta sha ji ana cewa yana neman maza, sannan ta kama shi da kanta. Daga nan ta ci gaba da rubutun cewa matsaloli suna ta faruwa tsakaninsu, ta gode. La'alla da ban san za ta nemi fatawa ba ne akan ci gaba da zaman su, a'a, ta so ta nemi shawara ne akan yadda za ta magance mai matsalar.
Asali idan kika ji wannan labarin, to kamata ki wa mijinki wa'azi, kamata ya yi ki ja hankalin shi cewa ya daina. Idan kika zauna da shi da yana wannan ɗabi'a, amma saboda ke, saboda wa'azin da kike mishi da jawo hankalin da kike mishi ya daina, wannan yafi.
Na'am.
Kin ga la'an yahdiyallahu bika rajulan wahidan kenan, mutum ɗaya ya shirya ta hannunka.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka yafi maka a baka jajjayen raƙumma. Kin ga ya shirya ta hannunki, ya daina abin da yake yi, ki bi hanyoyin da yake dainawa yafi. Idan bai daina ba, baya halatta ki ci gaba da zama da shi yana wannan mugunyar ɗabi'a. Duk wanda ke yin mugunyar ɗabi'a neman maza, to baya halatta matar shi ta zauna tare da shi.
Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. A cikin tambayoyin da suka zo mana yanzu yanzu, wannan mai tambaya ce take assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mata ce ke zaune da mijinta tsawon shekaru da dama har sun yi iyali. Ina jin sana sun ci har sun ayyafa kenan. Amma cikin zaman nasu akwai cutarwa. Kamar ma za a iya cewa cutarwa ta fi yawa sakamakon gina ma zuciyar shi na rashin son haihuwa. A duk sanda matar tashi ta yi jinin al'ada, zai iya ƙaurace mata, sannan kuma a sama da kwanaki 10 a lokacin da kuma zai je mata ba zai taɓa yarda ban rubutun ya cakuɗe da yawa. Almuhim dai kawai malam, kamar ina jin ana da matsaloli guda biyu. Matsala ta farko da ta fito mana a fili, a bai san aihuwa, aihuwar ta kawo ya kyamaci matar. Wacce shawara za a ba su ana?
Na farko, irin wannan yana da wahala mutum ya iya magana ya ji daga gefe ɗaya. Zamantakewa aurantaka zamantakewa ne da mutum biyu suke zama.
Gaskiya ne.
Zaka ya fi kama da alƙalanci bisa ga fatawa.
Na'am.
Yanzu ɗazu wani ya tambaya ya samu tahiya kaɗai a sallar Juma'a, wannan shi ta shafa. Wani ya tambaya ya bi liman ya yi ƙabliya, wannan shi ta shafa. Amma zamantakewa aure za ka faɗi laifinka ne ka faɗi na wani. Zaka mutane ba su cika adalci ba wajen faɗin laifinsu su idan suna kawo ƙara. Don haka sai mutum ya faɗi laifin mijin shi, bai faɗi nashi ba. Don haka duk wani hukunci da za mu yi yanzu zai kasance ga abin da ke kika faɗi ne.
Na'am.
Amma abin da ya fi gashi gashi, kowa ya faɗi nashi a tambaya, albayyinatu almudda'i wal yaminu ala man ankara, ko da kin yi musu sai kasance an san ga ƙa'idodin da za a bi. Abin da zan ce miki shine ku yi ƙoƙari ku yi sulhu tsakanin ku, tunda an samu hayayyafa tsakanin ku.
Na'am.
Bai kamata saboda wani laifi da kin saba da shi yana yi ba tuntuni, in laifi ne ke kike gani, ya kasance ya yi sanadiyar rabuwar auren ku. Magana cewa baya son haihuwa kuma, kamata ya ku zamna ku fahimci juna, me yasa baya son haihuwan.
Baya son haihuwa ne kawai baya son haihuwa, kila yana son ya yi koyi da turawan ƙasar yamma ko wani abu, ko kuma akwai wasu uzura ne da yake dibawa wanda yasa baya son haihuwa. Rashin son haihuwa ko kuma tsaye da haihuwa akwai lokacin da ke zama haramun, akwai lokacin da ke zama halas, don akwai wasu uzura da ke nuna cewa yana halasta. Don haka sai abin da ya fi ku zauna, in yana ji ku je inda wani malami da unguwarku ko da garinku wanda zaki iya naki bayani, shi ma yayi nashi bayani, sai a ji abin da daidai, sai a fitar da abin da daidai. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alheri. Suleiman Falala Saminaka Kaduna cewa yake, assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alheri. Wallahi muna karuwa sosai akan abin da ya shafi addini. To ina jin ba tambaya bace ga malam Suleiman. Mai tambayar mu na gaba a cewa yake, malam ina da yaro amma yana firgita cikin dare idan yana bacci, me ya kamata a ce na yi?
Abin da ya kamata a ce kai, kana karanta mai azkar. In bai iya karantawa ba, ka karanta mai kamar da annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana karanta ma Hassan da Husaini wa uizu kuma bi kalimatillahi tamma. Zaka yana halatta ka dinga karanta mai kana shafa mai a jiki. Idan kuma ya iya karantawa, ka koya mai ya dinga karanta azkar, kuma ku dinga karantawa gidanku ya kasance akwai Qur'ani a lokaci mafi yawa. In ma zai yiwu ya kasance a kanta da ana sauraron Qur'ani ya zai fi kyau, domin firgita mafi yawa daga shaidannun aljannu ne, kuma shaidannun aljannu ba su shigi da Qur'ani, musamman suratul Baqara da Ali Imrana. Duk inda ake karanta su albatsala, shaidannun aljannu ba za su iya tsayawa a wurin ba. Wannan shi shawarar da nake baka, wallahu ta'ala alam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba cewa yake, assalamu alaikum, shin za a iya yin sallah biyu da niyya ɗaya? To dai tambayar ta fito da kyau kuwa.
Sallah biyu da niyya ɗaya, eh, ana iya yin sallah biyu da niyya ɗaya.
Na'am.
Mutumin da ya zo masallaci ya iske zai rakta fajar ba, kuma ga tahiyatul masjid, da haka in yayi raktayil fajar ta ni a tahiyatul masjid ta shiga ciki, amma dai ba wanda ya ce niyya ɗaya ga sallah biyu ne zai yi. In yayi wannan ta ɗauke ma wancan, wallahu ta'ala alam. Za ka sai mu ce ana sallah ɗaya ta ɗauke abubuwa biyu.
Na'am, Allah ya
Wallahu alam.
Aiwa, na gani, na gani.
Wannan yana da misalai da yawa. Wanda ya shigo masallacin Makka ya yi ɗawafi, kafin ya tahiyatul masjid ya zauna ya yi dawaf, sun ɗauke mai tahiyatul masjid. So wata sallah na shiga cikin wata, amma cewa sallah biyu da niyya ɗaya, wannan ban san me yake nufi. Ina nufin ya azhar da al'asar ana biya tai ya haɗe ya yi niyya ɗaya, wannan baya halatta, wallahu ta'ala alam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. A malam ta ce wannan ita tana yin wasu ibadu haka na azumin muka irin kwanakan wata. So wani lokaci sai zamanto a lokacin jininta ya zo har ya wuce, ga lokacin ibadun suna shigowa, ita kuma bata yi ba, shi kuma jinin bai zo ba. Idan aka samu irin wannan malam, kawai za ta ci gaba da yin ibadunta ne ko kuma?
In jini bai zo ba ko lokacin zuwan shi yayi, ba za a tsaye da ibada ba. Al-hukumu ya duru ma illatihi wujudan wa adaman. Hukunci na tare da illa ta yi, an same ta in ba same ta ba, ba a cewa tana haila sai jini ya zo. Idan ta saba haila ɗaya ga wata, a kowane wata ɗaya ga wata take haila, sai ta kai 3 ga wata jinin bai zo ba, za ta ci gaba da sallah, za ta ci gaba da azumi, ba za a yi hukuncin cewa tana haila ba sai jinin ya fara zuwa, wallahu ta'ala alam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mai tambayar da ta shigo mana yanzu yanzu nan cewa take, assalamu alaikum malam, ina da saurayi kuma muna son juna sosai, sai ya je neman izini gidanmu, sai mahaifina ya hana shi saboda suna faɗa tsakanin shi da mahaifin yaron. Shin saboda suna faɗa tsakanin shi da mahaifin yaron shi ya sa ya hana shi. Gaskiya malam mu ko muna son junanmu sosai, mecece shawara don Allah?
Shawara, ki rarrashi mahaifin naki. In ya yadda ya fahimci cewa faɗan da tsakaninsu can bai zo gare ku ba, sai a yi aure.
Na'am.
Idan bai yadda ba, to ki nisanci wannan saurayin naki da kike so. Mahaifinki shi ke da incin ya ba da ke aure. Idan bai baki da ke aure gare shi ba, to duk wani zama da za ku ci gaba da yi zama ne wanda baya halasta. Don haka a yi ƙoƙari a kai zuciya nesa, ko dai su mahaifan naku su kai zuciya nesa, ya kasance saboda 'ya'yan suna son juna, yanzu sun zo sun haɗe, sun daina gaba da faɗa da suke, sun yi jifa da abin da tsakaninsu na saɓani, Ko kuma ku kai zuciya nesa ku rabu da juna tun kafin wani abu da ba kyau ya auku. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alheri. Ina ganin malam, saboda yanayin lokaci a nan za mu dakata, sai masu bara addu'a da yawa a ciki, har da wata baiwa Allah da take cewa an mata canjin wajen aiki zuwa wani gari wanda ta yi nisa da iyalanta, take son da Allah malam ya sa ta addu'a a filin fatawa akan ta samu nasara a sake dawo da ita inda iyalanta, da dai sauran masu neman addu'a, da wadda take cewa ɗa ne da ita ya girma amma har yanzu baya magana, da Allah malam in ya gama fatawa ya yi musu addu'a Allah ya buɗe bakin wannan yaro ya fara magana, da sauran waɗanda ba sai mun karanto bukatunsu ba.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, Allah ka karɓi wayannan ayyukan da muke. Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ya sa saboda kai muke. Inda muka yi kuskure Allah ka yafe muna, inda shedan ya ja mu ya Allah ka yafe muna, ka shafe cikin littattafanmu, ka shafe cikin zukatanmu. Ya Allah, duk ayyuka na addini da muke yi ko wasu bayan Allah suke yi, Allah ka tsarkake niyyar mu, Allah ka sa saboda kai muke, Allah ka nisantar da mu daga riya da sum'a, Allah ka nisantar da mu daga shaidan ya rabbal alamin. Abin da ya riga ya auku na wannan Allah ka yafe muna. Masu buƙata daban-daban, masu bukatu daban-daban, Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mishi buƙatar shi. Wannan matar da aka nesanta da iyalinta, Allah ka haɗa ta da iyalinta ya Allah ya Ar-Rahman Rahimin. Ya wanda ya haɗa Annabi Yusuf da iyalan shi bayan an nesanta shi da gare su, ya Allah ka haɗa ta da iyalanta. Masu son haihuwa Allah ka ba su haihuwa ya rabbal alamin. Masu cikin wata damuwa Allah ka yaye musu, Allah kai ke yaye damuwa, Allah ka yaye musu. Wannan sace-sacen mutane da rashin kwanciyar hankali da yake a jihohin arewacin Najeriya, ya Allah ka yi muna maganin shi. Ya Allah, wa'annan suna aukuwa da zunubanmu, ya Allah muna tuba, mu masu zunubai ne, ya Allah ka karɓi tubanmu, ya Allah ka yafe muna, ya Allah ka ɗauke muna wannan musibar da bala'i ya Ar-Rahman Rahim ya Rabbal Alamin. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka ba su dubara ta iya adalci ma talakawansu ya Rabbal Alamin. Allah ka aza shugabanninmu ga abin da kake so kuma ka yarda da shi ya Rabbal Alamin. Allah ka sa su hau tudun mun tsira da su da waɗanda suke shugabanci ya Rabbal Alamin. Allah ka taimaki malamanmu, ka yi musu jagora, ka ba su ikon gaya mana gaskiya ya Rabbal Alamin. Allah ka taimaki masu kuɗinmu da 'yan kasuwanmu, ka sa musu tausayin talakawa a cikin zukatansu ya Rabbal Alamin. Allah ka taimake mu, Allah ka ɗaga musulunci da mabiya musulunci, Allah ka kaskasta kafirci da mabiya kafirci ya Rabbal Alamin. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasar tamu ya Rabbal Alamin. Wannan damanar da aka yi, Allah ka sa an yi damana mai albarka ya Rabbal Alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka da alheri malamin, gode sosai da wannan gudunmawa da aka ba da. Yawa masu kallo, babban da rage sai ya gode ma abokan aiki da suka hada da Ammar Tajuddin mai ɗaukan hoto, sai Ibn Majah Bukhari da ke kula da na'urar sauti, sai Salisu Abba Salis mai kula da ɗakin watsa shiri, da kuma Sadani da malam da kula da na'urar CG, Jamalu Tamau Muhammad wanda ke jagorantar shirin a halin yanzu. A madadin su duka nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske.